العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Zuhudu wal Wasiya. Kuma inda an ka soma yau, gashi da iko Allah za mu ɗora kamar da aka saba, tare da cewa an samu kusan sati 3 ba a gudanar da karatun littafi ba saboda uzurruka na hadari. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora. Shi ne darasi na biyu a cikin wani littafi mai albarka. Satin da ya gabata, ko in ce karatun da ya gabata, wani harafi ne mun tsaya? Haraful ha'i ko? Yanzu kan shi za mu tashi? Ko wani harafi ne shi mun za mu tashi? Eh, na ha'un ko? Na'am. Harful ha'i. Harful ha'i. Za mu tashi harafi na ha'un. Harafi na ha'un. Kamar yadda mun ce za mu riƙa karanta harafi biyar biyar cikin kowane darasi insha Allah. Harafi na ha'un, Mala ya ce, alaika bi zulfi nafsika an hawaha, fama shay'un aladhu min as-salahi. Ta'ahhab lil maniyyati hina tagadu, ka'annaka la ta'ishu ila ar-rawahi. Fakam min ra'ihin fina sahihan na'atuhu nu'atuhu qabla as-sabahi. Fabadir bil inabati qabla mautin ala ma fika min uzumil janahi. Falaysa akhu ar-razanati man tajafa, walakin man tashammara lil falahi. Baituka guda biyar. Malace alaika, na hore ka. Akwai manci da iyaka da kuma alaika. Iyaka da alaika ana kawo su. Wancan ana tsoratar da kai, ka shaidinka ha nan ina horonka, ina horonka, kiyaye kaza, aikata shi domin ka samu rabauta. Shi kwance iyaka, ka shaidin kar ka aikata kaza, ko shi ko nan kama ana horonka ne, i kaza domin ka mi ka rabauta. Ina horonka nan, kaga horonka ne kamar umarninka, i kaza ka rabauta. Shi ko can kar kai kaza, iyaka daga aikata kaza misali. To ne ce alaika bi zulfi nafsika an hawaha, ina horonka bi zulfi nafsika, da hana kanka, da hana ranka, an hawaha, dangane da son ranta. Mun gane? Ina horonka ka zan mai hana ranka dangane da mi biyar son rai, saboda innan nafsa la'ammaratun bisu, rai tana horon mai, tana umarnin mai ita da aikata mummuna. To shi yasa malai ce ina horonka da hana ranka dangane da biyar son ranta. Fama shay'un, malai ce dan ba wani abu aladhu wanda ya daɗi min salahi kamar nagarta. Ba abu mafi daɗi kamar nagarta, ba abu wanda yake da daɗi kamar nagarta, kamar kazan na ƙwarai nagari. To zama nagari ba abin da kai da wannan daɗi.
Amma ka tabiya sauran ka, sai kai kanka mahalaka, sai ka za abin zargi, ko ba haka ba? To amma ka samu nagarta, ka zan na ƙwarai, to ba abin da kai da wannan daɗi. Yace ta'ahab, ka yi tattale, shine ta'ahab, ka yi tattale lil maniyyati, ga mutuwa, ka yi tattale ga mutuwarka, hina ta gadu, lokacin da kake asubanti, lokacin da kake wayar gari, lokacin da kake sammako. Kenan abin da ke ne kullum da sai ka riƙa yin tattali da mutuwa. Da ka tashi zan tattalin mutuwa ne, tattali ne zakai mutuwa. Idan saboda ita mutuwa ana yi mata tattale na gabanin a yi ta. Ce Murtala ta yi ne gashin da kotu sunna ko shi ne aiko ya shiga sha ta da shi. Shi ne ya ce ta'ahab lil maniyyati hina tagadu, ka yi tattale ga mutuwarka lokacin da ka yi sammako, lokacin da ka yi sammako kenan, lokacin da ka yi sabko. Kullum kenan ka riƙa tattale ga mutuwarka. Ka annaka la ta'ishu ila rawahi, kamar ka ce kai baka rayuwa zuwa marece. Mun gane abin, kamar hadisin da Annabi ya ce kenan: idza asbahta fala tantazir masaha, wa idza amsayta fala tantazir sabaha, ko ba haka ba? In ka wayi gari, kar ka zaci zaka kai marece. Haka in ka kai marece, kar ka zati cewa za ka kai sahi. Mun gane ko? To kamar shine nan malam abin da yake nufi kenan: ta'ahhab lil maniyyati hina tagadu, kai tattale ga mutuwa lokacin da ka waye gari. Ka annaka, ka ce kai, la ta ishu, baka rayuwa, ila rawahi, zuwa marece. Arrawahi kenan kamar lokacin faduwar rana, kamar ba za ka kai faduwar rana ba. To yanzu wanda ta da sahe an ce shi tattale da mutuwa, kamar wanda ba zai kai marece ba, wani irin tattale zai mata? Eh, ya kama zikiri ne, ya kama roƙon Allah ne, ya kama zubar da hawaye ne, yana kankantar da kai, ko ba haka ba? Eh, to haka ake son ka kasance lokacin da ka waye gari. Yace fa kam min ra'ihin, nawa nawa, min ra'ihin, na wanda ya mare ta gashi da marece, fina, a cikin mu, sahihan lahiya lau, mutum nawa? Suna da yawa wanda gashi ya mareta a cikin mu lahiyar shilau, amma na atuhu nu'atuhu, masu yi mai kukan mutuwa sai su yi mai qabla sabahi, gabanin sahiya ta yi. Mutum nawa gashi marece yayi, rana ta haɗu, lahiya lau, kusan magariba, lahiya lau, ana tare da shi, har a yi makon lahiya ana tare da shi, amma sai ku ji labari da cikin dare ake kiran kuwa na hawa wani ai kaji kaji kakakin da subahin ɗiya da wa'yan uwa sun ta kuka, hawaye sun ta hawaye, kakin subahin har ai mai kuka ne. Shine na tunu atuhu, eh, masu yi mai kuka, kamar ce masu yi mai kuka su yi mai kuka qabla sabahi, gabanin subahi. Da Allah kuma yana faruwa ko bai faruwa? Da yawa ake ban kwana da mutum, sai Allah ya kai da makon lahiya, makon lahiya. Wani ma kakin ya kai gida sai a kira shi kir, ka ji wani ya rasu ha. Ka ce wane? Eh, wane dai. To ba da zuwa mun karbu ba. Eh, mutuwa ce. Ka gani, ka gana atuhu atuhu qabla subah. Ga motar shi ta zo, masu mai mai kuka su mai kuka gabanin subahin ta yi. Da haka mala ce fa badir, ka yi gaugawa, bil inabati, ga koma ma Allah, ka yi gaugawa zuwa ga koma ga Allah. Wa anibu ila rabbikum kenan. E, ka yi gaugawa zuwa ga koma ga Ubangijinka, qabla mautin, tun gabanin mutuwa, tun gabanin mutuwa malam, ka yi gaugawa zuwa ga koma ga Ubangijinka. Alama fi ka, dangane da abin da ke tare da kai, min uzumil janahi, dangane da mayya-mayan laifuka, ka aikata laifuka, shine uzumil janahi, mayya-mayan laifuka. To kai gauga zuwa ga koma ga Ubangijinka, alama fi ka, dangane da abin da ke tattare da kai, abin da ka aikata, min uzumil janahi, na mayya-mayan laifuka. Kai gaugawa malam ka koma ga Ubangiji. Mu yi gaugawa mu koma ga Ubangiji. Yace saboda falaysa akhur razanati man tajafa, ba shi ba ne, walaysa, ba shi ba ne, akhur razana, ma ma'ana akhur razana? Ma'ana ma abuci hankali. Ba shi ba ne ma'abuci hankali Man tajafa, wanda ya nisanta dangane da ayyuka na ƙwarai. Mun gane? Duk lahiyar mutum, duk zaman mutum zaman lahiya, a cewa na ai bai da rikici malam, in ga nisanci ayyuka na alkhairi, shine mai hankali. Mun gane ma'anar? Ba shi ba ne mai hankali man tajafa, wanda ya nisanta ga aikata ayyukan alkhairi, ba mai hankali ba ne. Walakin, sai dai wanda ake kira mai hankali, man tashammar, shine wanda ya zame lil falahi, zuwa ga aikin da aiki wanda zai rabautuwa. Eh, wanda ya zame zuwa ga aikata aiki wanda zai rabautuwa. Duk wani ƙoƙari dai karatun addini, ya san Allah da ya halice shi, kuma yana aiki da abin da ke karantawa, ko da yaushe Allah ya tare da shi, to Allah shine mai hankali. Ko da nan mutane sun ɗaukai mara shi aiki, a ce shi dai wani bai da aiki sai karatu, bai da wani aiki, shi dai karatu dai karatu, shi dai ibada dai ibada, shi dai wasu su ɗauke shi ya wani ce to kai ku ba rashin aiki na ba. Haka wani zai ɗauka rashin aiki na mutum haka haka ya to mahaukaci, ƙwaƙwalwa hutu ta kaso, wai hutu ke suke ne ka tsaka huta kana kashe kanka cikin katuwarin ko ne mutane malam, in ba kai hankali, musamman cikin matasa, an gane ka da ƙwarar addini ko, to sai a meshe ka kai ne irin kai ka moraci rayuwarka, yanzu na kake yaro, kar ka tauye kanka tun yanzu ka fara sa zalekoki haka, bar ma kanka gemi haka kaza kaza, duk abi ka barta yaka. To mai hankali shine wanda zai zamewa zuwa ga abin da zai samu, zuwa ga abin da zai rabautuwa. Yalla mun fahimta. Amma fa laysa akhu razana man tajafa, ba shi ba ne ma abuci hankali wanda zai tajafa, zai abin nan, zai nisanta daga ayyuka alkhairi, ba shi ba ne mai hankali. Walakin man tashammara lil falahi, mai hankali shine wanda ya zame zuwa ga aikata aikin da zai samu rabautuwa. Sai harafi na khawun ko mal ya ce wa in safaita aw khalalta khillan fa fi rahman faj'al man tu'akhi wala ta'dil bi taqwallahi shay'an wada anka al malamata wat tarahi فكيف تنال في الدنيا سرورا وأيام الحياة إلى انسلاخ وجل سرورها فينا فيما أهدنا مشوب بالبكاء وبالصراخ. Harafi na kha'un mala ya ce wa in safaita, har idan za ka yi aboki safi, aboki zaɓaɓɓe, safiyin ko eh, to wa in safaita, har idan za ka yi aboki wanda ake kira aboki, au khalalta, ko za ka yi badaɗantaka, khalil ko badaɗantaka, wanda badaɗayanka ne, badaɗai, mun gane badaɗai, abokinka na ƙud da ƙud, wanda komi naka yana iya san shi, wanda baka da kamashi. Saboda kun san abokai ma category category ne ko? Akwai abokin tahiya, akwai abokin hirana, akwai abokin sirri, akwai abokin kaza. Wani ko babu shi kullun tare da kai, to wani labari naka shine ya san shi, wanda ma a kudda wanda a tare ka ko da yaushe ko tainan ku komo bai da labarin nan. Yalla mun fahimta. Wani ko yana nesa gare ka, inda abokinka ne, yana da wani sirri naka wanda ake gani kusa ma bai san shi ba. To haka kenan abu category category ne. Akwai wanda zaka ma hira gidanka, akwai wanda shi hira shi ke ka wani wuri, akwai wanda hira ku ci abinci tare, akwai wanda hira ku ta makaranta tare misali. Abokai kaga daban-daban ne. To shine ce in zaka abuta au koko zaka abin nan daɗanta ko abin nan badaɗai, eh, badaɗai, kaga ashe aboki daban, badaɗai daban ko? To shine in safaita, in zaka abuta, au khalat, ko zaka yi badaɗai, khillan, na wani aboki, fa fir rahman faj'al man tu'akhi, kamar yana nufin faj'al, to ka sayya, man tu'akhi, wanda zaka abuta da shi, fa fir rahman, zan domin Allah ne mai rahama, abutakka da shi domin Allah ne. Yalla mun fahimta. Ya zan abutaku a cikin son Allah ne. Yalla mun fahimta. Yake ne zan abutakka da zaka yi da su da wane ko badaɗantaka ko abuta, ya zan domin Allah ne. Eh, abuta ce ta da Allah. Al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Eh, aka yi abuta ta jin tsoron Allah, to yanda kun karayo nan duniya har lahira mata da kuke.
Amma yanzu abuta ba dan Allah ba ce, wani taron siyasa ne haɗa ka da shi, wani taro ne na wani kaza da an wace kuma kowa ya samu rabo ne, kuma shikenan an wace kan ba a san juna ba, ƙarshen ta ma kuma bacin juna. To kaga wannan abuta ce ta a nemi duniya, ba abuta ba ce wadda an kai domin a gudu tare a tsira tare. To shine ya ce in zaka abuta ko zaka badaɗantaka da aboki, to fa fir Rahman, a cikin soyayya Allah ne mai rahama. Faj'al, sai ka sanya man tu'akhi, wanda zaka yan uwantaka da shi. Wala ta'dil, kar ka daidaita bi taqwallah, da jin tsoron Allah, shay'an, da wani abu. Mun gane jin tsoron Allah, kar ka daidaita shi da mi? Da wani abu. Ba a daidaita jin tsoron Allah da wani abu. Kamar son Allah ne, ba a daidaita shi da wani abu. To haka jin tsoron Allah ba a daidaita shi da wani abu. Yalla mun gane ma'anar ko? Shi da an ce Allah a Sidratul Muntaha ne. Shi yasa Allah da ya tashi yaban mutanen kirki, sai Allah ya karantar da mu cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu jin tsoron Allah sun yi tsananta son su ga Allah yanda mushriki zai son abin da yake bauta ma. In gane ko? To shine ya ce wala ta'dal bi taqwallahi shay'an, kar ka daidaita jin tsoron Allah da wani abu. Wada anka malalata, ka bari, wada anka, ka bari, ka bari tare da kai almalala, kosawa, ka bar kosa, kamar abin da maliki ne, ka daina kosawa. Wada anka malala, ka daina kosawa, wata rahi, da kuma jinkiri. Nan kosa da ake ne cikin alkhairi, ka bar kosawa a cikin alkhairi, wata rahi, da kuma jinkiri. Duk abin da ya shahi alkhairi ne, to kar ka kosa, mun gane ko? Wata rahi kuma kar ka yi jinkiri, ka riƙa shan tinai. Duk abin da ya shahi na jin tsoron Allah ne, abin da ya shahi ayyuka ne na alkhairi wanda za ka samu amfani duniyar lahira, to kar ka ƙosa kuma kar ka riƙa jinkiri. Yace fa kaifa tanalu fi dunya sururun. Idan wai nihin jin daɗi na kake yi ko wai ka samu jin daɗi duniya, shi yasa kake saɓon Allah, shi yasa kake ƙarya, kake hasada, kake shirka, kake wasu abubuwa na tsahe-tsahe don ka samu jin daɗin duniya ko? To shine ma da ya ce fa kaifa, ta ƙaƙa, tanalu, wai zaka samu fi duniya, a cikin duniya, sururu, ta ƙaƙa zaka samu farin rai, jin daɗi da walwala cikin duniya. Duniya ba duniya ba kenan, ba yana an siffanta ta darul bala'i. Darul bala'i ne duniya. Duniya fa gidan jaraba ne malam. Allah da kai ne ya ce linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Gidan jarabawa ne, ba gidan jin daɗi ba. In kana da buƙatar jin daɗi malam ko, bari mu zo aljanna insha Allah. Kuma in kwana kake so ko, bari haka mutu, akwai kwancin kabari ya ishe ka har da saraga, ko ba haka ba? Amma duniya ba an saka na da a kwana ba, da a hole, da a ji daɗi. Jinkirta jin daɗin ka har a zuciya insha Allah. Jinkirta kwanan ka haka mutu, sai ka gaji. Shine fa kaifa tanalu fi dunya sururun, taka duniya za ka samu abin nan, jin daɗi da walwala. Wa ayyamul hayati, alhali inuka na rayuwa, ilan silahi, sun ta zuwa karewa, amma ce ilan zawali, sun kusa karewa, zuwa ga gushewa ne suke. Yalla mun gane ma'anar, sun tone zuwa ga gushewa, sun tone zuwa ga karewa. Yalla mun gane ma'anar ko? Inukan duniya sun zo zuwa ga karewa sauran kaɗan. Kamar misali mi zan ce muku, kamar yanzu ana cikin mota ne malam, yanzu bai huce nan zuwa kilo 2 a kai garin da za ku, sai ka ce kai, bari in ɗan kwanta kake kake a zo, ya ce habawa ne da kama gwada kwanti ma, dan saboda gashi na an kusa kai, ko ba gaba. To shine cewa ayyamul hayati ila silahi, alhali inukan duniya ilan salahi ya kamata ilan zawali, sun kusa gushewa, sauran kaɗan sai su ƙare. Yace kuma ka sani ita duniya wa jullu sururiha, mafiya yawan daɗin ta ko mafiya yawan daɗin duniya, fi ma ahidna, cikin abin da mun ka saba. Da Allah, mene mun saba da shi na daɗin duniya? Ci da sha. To ƙara gaba. Sutura. Ƙara gaba. Sai kaka inda baka son ka kai. To ƙara da dami. Ehe, yawa.
Yawa, yawa, kaga daɗin duniya ko ba shine Allah ya bayani ba, zuyina lin-nas hubbu shahawati, kaga minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda, ko sai ce mi wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars, zalika mata'ul hayatid dunya. To ai shine daɗin duniya ko? To shine kan mala yake so ya karantar da mu nan. Wa jullu sururiha, mafiya yawan walwala, jin daɗin duniya, fi ma ahidna, ko cikin abin da mun saba da shi, waɗanga abubuwa ke da mun ishe ba su ne jin daɗin duniya ba. To bari ka ji, mashubun, an takuɗa su, bil buka'i, da kuka, wa bis sarahi, da kuma ɗaga sauti, shine sarah, in za kuka an ɗaga sauti. To duka wanga daɗin duniya haka ne. Yanzu misali, yi muku example. Yanzu misali sai a ce mutum ai ga ɗan shi ya rasu, kaga sai mi hawaye ko wani ma ɗaga sauti zai sha kuka. A ce ma'aifi ne, ma'aifiya ta yi, misali mata ta yi ko, to a ce ai ga shago ce ya ƙone, subhanallah, ai ga mota can ta yi kaza, ai ga dukiya can kaza ta yi kaza, kaga kuka, wani ma ya daga sauti. To duka abubuwan ganin jin daɗi, kaga ashe an cakuɗa su ne, an garwaya su da kuka da daga sauti, da kuka da kuwa. Kuwa da ake nuni kai wani kuka, tunda wani in an hawaye ne za shi, wani ma har da daga sauti ya ta yi, mun shiga uku mun lalace shi ta kuka, ya ce ya shiga musiba, ko ba haka ba? To haka ne malar daɗin duniya, an cakuɗa shi da wannan. Amma duk da wannan, wa qad amiya ibn adama la yaraha, haƙiƙa ɗan adam, wa qad amiya ibn adam, haƙiƙa ɗan adam mala ya makamce, la yaraha, baya ganin ta, kama a ce ai la yara duniya ala haqiqatiha, baya ganin duniya kan haƙiƙanin kallonta. Shi kawai abin da aka bagare yake dibi, bai kallon ƙarshen abin ko hisabin da za a yi mai na abin, kallonta ne yake yi, baya kallonta kallo na haƙiƙa. Kun sa akwai kallo na haƙiƙa. Yanzu misali dukiya da muke alfahari muna kwaɗayin Allah ya bamu, dukiya ce kake dibi, to baka tsaya kai dubi haƙiƙanin dukiyar. Menene haƙiƙanin dukiya? Za a tambaye kowane mai kuɗi, min aina kasaba wa fi ma anfaqa, ina ya samu tun daga dala har ƙarshen dukiyarsa, kuma ina ya kashe. Da Allah idan mutum na dubin haƙiƙanin ta malam, kaga dole ya rage mi, ya rage son ta, kuma iya ma ya same ta ya san da zai mu'amalanta ta. To haka ɗayan da Allah ke bamu, sai an tambaye mu kula da tarbiyyar su, ya mun kai, ya kaza, ya kaza. To haka ne duniya. Wa qad amiya ibn adam la yaraha, adam ya makance baya ganin wannan, baya kallon haƙiƙanin duniya kallo na haƙiƙa. Wace irin makamta? Mala yace ama afdha ila samami simahi. Kaji ko? Mala yace ama makamta wadda afdha ta kai shi shi dan adam ila samami simahi, zuwa ga toshewa, zuwa ga dakushewa ko taushe asimahi. Mun san simahi dakhil uzun, cikin kunne kenan. Makamtar ta hita daga ido har ta kai zuwa can cikin kunne, ta daɗe mai kunne, babu shi babu gani kenan. Game da duniya malam, game da neman duniya, ɗan adam baya ji baya gani. Abinda malam ke sai ya karantar da mu kenan. To kuma da Allah ba haka ne ake ba? Haka ne ake. Ɗan adam game da duniya malam baya ji baya gani. Shine ama afda ila samamin simahi, makamtar da ta kai shi har zuwa taushewar asimahi, can majiya cikin kunne, ba cikin kunne na ake ji ba, inda sauti yake kai aji, to ta taushe can, makamtar ta kai can. Allah ya kare mu. Harafi na nawa? Harafi na dalun. Mala yace akhi qartala ako qartala lubsuka fil fasadi wa bisa zadu zaduka lil ma'adi saba minka al fuadu falam tuzighu wa hurta ila mutaba'ati ar-ruqadi wa qadatka al ma'asi haythu sha'at wa alfatka imru'un salsal qiyadi laqad nudita lit-tarahi fasma' wala tatasamammanna anil munadi.
Kafaka mashiba ra'sika min nadhirin wa ghalaba launuha launu sawadi. Harafi na dalon ko? Mala ya ce akhi, akhi, ya kai dan uwa, kama ce ya akhi kenan. Qad tala lubusuka, qad tala, haqiqa ya tsawaita, lubusuka, zamanka, fil fasadi, a cikin banna. Ma'ana ka tsawaita zama cikin banna da kake yi, zamanka ya tsawaita a cikin banna, ma'ana ka yi shekara da shekaru ka jima cikin mi, cikin banna, ka tsawaita zama cikin banna. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, satin nan ya shuɗe ma cikin ɓanna, wani sati ma haka, wata ya zo ya ƙare, wani wata ya kama har ƙarshen shi, shekarar ta zo ta ƙare, wata shekara ma haka, kullum sabon ta ɓanna ake, ko ba haka ba? To shine ce akhi, attala suka fil fasadi, haƙiƙa haƙiƙa zamanka ya tsawaita a cikin ɓanna. Wa bisa zadi, tir da wannan guzuri, zaduka lil ma'adi, guzurunka da kai zuwa ga makoma. Tir da wannan guzurin naka, guzurunka da kai zuwa ga ina? Lil ma'adi, zuwa ga makoma. Tir da wannan guzuri. La hawla wala quwwata illa billah. Wani guzuri na mafi alkhairi? Guzurin jin tsoron Allah, ko ba haka ba? Fa inna khayra zadi at-taqwa. To amma guzuri na banna, na sabon Allah, guzuri ne mana? Ba guzuri ba ne. Shine ya ce wa bi isa zadi, tir da guzuri, zaduka lil ma'adi, guzurinka na zuwa ga lahira, guzurin da kai zuwa ga lahira, tir da wannan guzuri. Mala ya ce saba min kal fuadu. Mun gane saba shine karkata, karkata. Saba min kal fuadu, zuciyarka ta karkata. Shi yasa in abin nan wani bi annabi bakwai shi a ce ai wane saba ko ya karkata, ina ya karkace, ya bi Muhammadu, ya halaka, ya karkata. To saba min kal fuadu, zuciya taka ta karkata, falam tuzighu, kuma kai ka gaza mi ka karkato ta zuwa ga daidai. Mun gane, zuciyarka ta karkata, ta karkace ma gaskiya, kuma falam tuzighu, kai ka gaza kame ka da ita ka karkato ta zuwa ta bi gaskiya. Shine falam tuzighu, ka kasa. Ashe yanzu ta karkace, me ya kamata mutum shi yayi? Ya ƙwari shi mi ya komo akan daidai. To ya ce zuciyarka ta karkata kuma ka kasa kame kada ita zuwa ga daidai. Wa hurta, ai ka karkata, kama a ce milta. Wa hurta, ka karkatar da zuciyar taka ila mutaba'ati ruqadi, zuwa ga bai kwana, zuwa ga bai kwana. Mun gane, zuwa ga bai kwana. Kawai zuciyarka abin da ta so ne ka yi, kwanta ka huta ka shakata, ka bai ma zuciyarka. Shine wa hurta ila mutaba'ati ruqadi, ka bai ma zuciyarka zuwa ga bin daɗin kwana. Mun gane ko? Ka bai ma zuciyarka daɗin kwana kawai. Mun gane dai ma'anar ko? Eh, ka biye mata abin take so. Dama ita ko zuciya ba ta son wahala. Rayuwa inda daɗi take, inda daɗi yake, ina take? Take karkata, take karkata. To zuciyarka ka biye mata wannan zuwa ga biye makwana kawai. Wa qadat kal ma'asi, sabon Allah qadat ka ya jaka. Ai mun san qa'idu ko? Alqaidu mai jawa, mai jan makaho ko? Qa'iduhu. To shine ma da ya ce wa abin nan, wa qadat kal ma'asi, wa qadat kal ma'asi, abin nan sabon Allah ya jaka haisu sha'at, duk inda su, haisu sha'at, duk inda sabo su ta yake yi da mutum. Sabo ya ja mutum, sabo ya ja ka haisu sha'at, duk inda ya so. Mun gane sabo ya ja mutum inda ya so. Yanzu misali lalan mutum, kana iya gane wajen zina, kana iya gane wajen shan giya, wajen shan ƙwaya, wajen cin riba, wajen luwaɗi, wajen kaza, wajen kaza. Kaga sabo Allah ya ja shi ne inda yake so ne yake jin shi. Shine wa qadat kal ma'asi haythu sha'at, sabo ta ja ka inda take so, duk inda take so haka take jan ka. Fa alfatka, kuma sai tattarar da kai. Wa alfa ya ko? To wa alfatka, kuma shi saban nan fa alfat sai tattarar da kai, imra'an, kai mutun ne salisal qiyadi, mai daɗin ja.
Shine salisal qiyadi, mai daɗin sha. Sako sai ya same ka, kai mutum ne salisal qiyadi, mai daɗin sha. Duk inda aka yi da kai damar ana sha da kai ne. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kare mu. Yace laqad nudita littarhali fasma. Mala ya ce laqad nudita, haƙiƙa an kiraye ka. Ba ga sabo Allah ya ja mutum ba duk inda yake so. Kuma har yau ɓangare na biyu, wa qad nudita, wa qad nudita, haƙiƙa an kiraye ka, littarhali, zuwa ga balaguro, zuwa ga tahiya, fasma, ka saurara. Ba kullun kiran mu aka yi ba? Allah, kullun kiran mu aka yi zuwa kabari, kuma kullun gusar da mu ake yi, kullun muna gusawa. Yanzu kaga irin gada ya kama har dare ga sha shigo, wallahi kowa kowa an gushe zuwa kabarinsa. Kaga kullun kiran mu ake yi. Wa qad nudita littarhali fasma, haƙiƙa an kiraye ka zuwa ga balaguro, as-safarul ba'id. Kun sa as-safar safarani ko? Balaguro ya kusa gida biyu: akwai as-safarul qarib, akwai as-safarul ba'id. Akwai tahiya ta kusa. In dai tahiya ce cikin duniya malam, duk inda za ka safarul na qaribun, wallahi balaguro ne na kusa, qasirun ne kuma. Amma safarun ba'id shine mutum ya mutu. Tahiya ce wanda ana komowa? Ba a komowa. Amma duk inda mutum ya tahi, ana sa rai duk ba da sai ya mi, inda yana raye sai ya komo. Shi yasa ake samun yan dandi, a ce wani dan dandi, ko ba haka ba? Duk dandin da ya komo, ko bayan tsohon shi ne. To mutum ya ta tun lokacin da ya balaga har ya tsuha kuto-kuto iya komo, ai kaga dogon zango ne ko ya yi dogon tahiya ko gare mu nan, amma wallahi gajere ya ci, tunda duk bare da ya sha komo. Amma dogon tahiya ita ce mutuwa, in an ka mutu ba a komowa. To shine laqad nudita littarhal fasma, haƙiƙa an kiraye ka zuwa ga balaguro, ka saurara. Wala ta tasa mamanna, wala kar ka kurumce ma anil munadi, daga mai kira. Kar ka kurumce ma mai kira, mai kiran ka zuwa ga wannan tahiya, kar ka yi mi, kar ka kurumce mai. In ka kurumce mai, tana gyaran ka. Yanzu da Allah, kun shigo kar da Yamai, sai an zo wani wuri an ka tsaya, abin nan, wasu sun ka tsayar da direba, wasu mai jin bawali da mai son ya kewaya, ko a yi arwala, a yi sallah, a yi kaza, a yi kaza. Da Allah, al'adar mota ya to ba oda ake yi ba? Ana oda, ana oda na mi, na kowa ya shigo. Da Allah, da inda aka nuna wa direba kowa ya shigo, miza shi. To kai ku kana can kana je kace ban tahiya, ita yi he ka gaji. Da Allah, kurumce mai da kai wata cikin shi ka gari ko? To shine ya ce wala ta tasama manna anil munadi, kar ka kurumce daga mai kira, mai kira nan kar ka kurumce mishi, karɓi kiran shi. Kafaka mashibuka ko kafa kabin nan, kafaka mashibu ra'sika min nadhirin. Kai mala ya ce kafaka, ya ishe ka, mashibu ra'sika, furfurar kanka, hurhura ta kanka ta ishe ka, min nadhirin, daga mai wa'azi. Mun gane ma'anar hurhura ta kanka ta ishe ka daga mai wa'azi. Ai kai da ka gani dai hurhura ta hito maka, ai ta yi san mai wa'azi ko ba ta san mai ba? A'a. Allah ya ce wa ja'akum an-nazir, mai wa'azi ya zo muku. Ai mun gani wasu maluma sun ce an-nazir shine ashib, ashib, hurhura shine nazir. Da kaga hurhura saman kanka, to mai wa'azi ya zo ma. Shi yasa larabu suke da wani karin magana da yana ka kai shekara 40 a ce tafarragh lil ibada kawai. Wallahi kawai ka kata zuwa ga ibada kawai, ka ba lokacin ka ba da shi ga ibada kawai, ka ba da lokacin ka da ibada, dan saboda abin da mai wa'azi ya zo maka shekara 40. Awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, sai Allah ce mi waja'akum an-nadhir. Ka karanta tafsir wannan aya da Allah ya ce awalam nu'ammirukum, shin ba mun raya ku ba, ma yatazakkaru fihi man tazakkara, a cikin lokacin da duk mai wa'aztuwa, duk mai tuntuni dangane da girman Allah ya ishe shi yin tuntuni, ba mun raya ku ba wannan lokaci? A bana biyu ƙara da ƙaro na Bahaushe, wa ja'akumun nazir, ko mai wa'azi ya zo muku. Ai mun gani ma cikin fassarar malumma wasu ce annazir shine ashayb, hurhura, mai wa'azi ce.
Da kaga hurhura, wai kamar hurhura ta wa'azi ne take ma, wani ka kusa bar duniya. Eh, ka kusa bar duniya. Da za ka yi jayayya ce saboda me ce dibo ni. Hurhura za ce ma dibo ni, dibo ni. Ga ta nan da geme. Ga kanan da kanka. Kaga mun sa ba mu da ita ko? To waje kuma nazir, hurhura ta zo muku. To wani hurhura ko ina hurhura ce. Akwai ta bisa kai, gashin baki hurhura, geme hurhura, hamatta hurhura, kai har ga mara hurhura, ko ina hurhura. Mai wa'azi kenan ko ina zo mai ko ba haka ba. In ka dibi madubi gata, in ma ka tuɓe ba kowa sai kai ga mai wa'azi na tare kai. Waje aku nazir. Iya aske fito ya ce ina nan. Kana aske hurhura tana koma ce ga ina nan. Dagin. Shi ne ya ce, kafaka mashiba ra'sika min nadhirin. Ya ishe ka hurhurar kanka daga abin nan, hurhurar kanka ta ya ishe ka daga mai wa'azi, ba sai mai wa'azi ya zo maka ba. Saboda mala ya ce wa balaga launuhu launar sawadi. Abin nan rinjayen hurhuran nan har ya rinjaye mai bakin gashi. Horin launin nan hurhura kenan, dan ga ta rinjaye mai launin sawadi, ta rinjaye bakin launi. In ka dibi wani ko hurhura ko ina ce, akwai wanda ma za ka ribi ba za ka ma abin nan tare da shi ba, bakin gashi hurhura ce. Wani ko da kamar yadda mala ya ce wa ghalaba launuhu launin sawadi, launin hurhuran na har ya rinjaye launin bakin gashi. A gani. Sai harafi na zayun, na zalun afwa. Mala ya ce wa duniyaka, wa duniyaka allati garratka minha zakharufuha tasiru ila al-judhazi tazahzah an matalifaha bijuhudin fama asgha ilaiha zu nafadhin laqad mudijat halawatuhu bisummin fama kada lihadarin min maladhin wa ajibtu bi'ajabin bina'imi dunya wa maghbunin bi ayyamin ladhazi wa mu'thir al-maqami bi'arri faqrin ala baladin khasibin dhir radhazi. La hawla wala quwwata illa billah. Duka dai baitukan ne su ma dai wa'azi ne dangane da wannan duniya. Wannan harafi na zalun shi ma dai ci gaba ne dangane da sha'anin duniya. Malai ce wa duniyaka, kaga wannan duniyar taka, kai dan duniya, kaga wannan duniyar taka, allati garratka minha zakharifuha, wadda ta rudar da kai minha a cikin wannan duniya, zakharufuha qawatta, wadda kawace kawacenta sun ka shagaltar da kai a cikinta, to ka sani tasiru tana tahiya ne ilal juzaz, zuwa ga yankewa, shine juzaz. Faja'alahu juzazan illa kabira law ka guntu guntu. To tasiru ilal juzaz, duniya tana taya ne zuwa ga yankewa, kakkacewa. Mun gane kakkacewa, abin da gashi an sassare shi, to me ya rage cikin shi? Ya zan babu kenan, an kare. Yanzu misali ko dan dabba, ai yana raye ne yake dabba ko, da ai yanke shi an sassare shi, ai kuma kare shi ta kare ko. To da dama an sassare ka taccewa za a yi, da an taye shi kuma to sai ka neme shi ko guntun shi babu. To inukan duniya haka ne, su ta zuwa, sun ta zuwa guguncewa, sun sarwa kaɗan. Dan haka mala ya ce me ya kamata ka yi? Ta zahzah. Mun gane ta zahzah, mana ka ja baya, shine ta zahzah, ja baya, ja baya, a kashe, a kashe. Ta zahzah, mala ya ce ka ja baya an matalifiha, ko ka rage shi, an matalifiha, dangane da mahalakarta. Dan saboda ita duniya tana da abubuwan halaka, tana da abubuwa wanda take halakar da mutane da su. Mun gane. To duk abubuwa na halaka shine mala ya ce ta zahaza, ka ja baya an matalifiha, dangane da abubuwan da ke abubuwan halakan duniya. Da Allah babu abubuwan halaka da duniya? Abubuwan halaka suna da yawa wanda su ne ɗan adam yake biya su zan sanadiyar halakar shi.
To malai ce ka ja baya dangane da abubuwa na abin na abubuwan halaka na duniya. Jan baya da za ka yi, malai ce kuma bi juhudin, da iya ƙoƙarinka, ka yi iya ƙoƙari ka ja baya a kansu. Fama asga ilaiha zu nafazin, zu nafazin, mun gane ma'ana zu nafazin, ma'abuci basira shine zu nafazin. Fama asga ilaiha, baya karkata zuwa ga duniya. Mun gane ma'ana? Wallahi ma'abuci basira, ma'abuci hankali baya karkata zuwa ga wannan duniya. To ashe in ka diba kaga ashe yanzu wanda a cikin duniyan nan ma cikin kashi 10, takwas don mahaukata na. Ko ba haka ba? Tunda kowane duniya tun sahe wani iya hito har faɗuwar rana har dare har ya zo ya kwanta, neman duniya ne kawai. Wallahi za ka tambaye shi ba dan da shi yana zuwa shi sallah ba ko da abin da za a cewa wai shi karatu ne ko kallon littafi bai balantana ya karanta wani abu na littafi. Ƙur'ani ma bai kalla balantana shi mi balantana ya karanta shi. Kuma haka ne ake ta tahiya, haka ne ake ta tahiya. Kuma ya san bai sani ba, ibada ta yi ne yake ta yi. Duniya kuma ana ta biɗatta ido ruhe, an kurumce dangane da nemanta. To mala ya ce zu nafazin, ma'abuci basira da hankali, fa ma asga ilaiha, wallahi baya karkata zuwa ga duniyan nan, baya karkata zuwa ga duniyan nan, ba zai karkata da lokaci ne ba da rayuwa ta gaba ɗaya zuwa ga sha'anin duniya. Mala ya ce saboda ita duniyar nan da kuke gani, laqad muzijat, haƙiƙa an takuɗa halawatuha, daɗinta, daɗin duniya an takuɗa shi bisummin. Mun ga da bisummin, da guba ne an ka cakuɗa shi. An cakuɗa daɗin duniya ne da guba da sammu. An cakuɗa daɗin duniya da wannan abuwa. Kuma matsala ko mala ya ce fa ma kana li hadarin min maladhin. Kun ba ya yiwa, fa ma kana, baya yiwa li hadarin, iya kiyayewa, min malamin, na wata makarkata. Ba wata makarkata da inda za ka bi ka kauce mu wannan. Mun gane ma'anar? Ba makarkata, ba wata mafaka wadda za ka biya ka kare kanka daga wannan. An riga an takwada wannan, sai wanda Allah tsare. Cikin komi shubohi su yawa. Mun gane ma'anar? Cikin komi na daɗin duniya mala an garwaye shi da abin da yake haramun, sai wanda Allah ya kare kawai. Cikin halal kekka sai an sanya ma shubuha, saboda shubuhohi ga sun garwaye cikin al'amari, cikin komi komi. Yanzu hatta neman aure za ka yi, in ba ka hankali ka ba da cin hanci. Ka san neman aure sai ka ba da cin hanci. Cikin komi, cikin komi, in ba ka yi hankali ba sai an garwaye abubuwan da suke na shubuha. Shi ne ma da ce fama kana li hadarin min malazi. Wallahi ba makawa da iya kiyayewa dangane da, ba makawa da mutum ya iya kiyaye kai ne dangane da karkata da wannan abin da an garwaye duniya da shi na goba. Mala ya ce ajibtu bi mu'jabin. Mala ya ce na mamaki da abin da yake na ban mamaki, bi na'imi duniya, da mutumin da yake ni'imtuwa da duniya. Wanda kaga mala ya mai da hankali da duniya, shi ni'imar duniya, ni'imtuwa ke so yayi da duniya ta hayya halal, ta hayya haram, da Allah bai za a bi mamaki ba. Wannan jiki da yake ginawa, ina makoma shi? Ƙasa. Zai mun tsutsa ta sharɓa, zai mutu a sa shi rami. Haramkin nan da ya gina jiki da ita kuma tsutsa ta sharɓi abinta. To shine ma ce ajibtu, na yi mamaki, bi mu'jamin, da abin da yake mai ban mamaki, bi na'imi duniya, da mai ni'imtuwa, wanda ma'abuci ni'imtuwa na duniya, wanda shi duniya yana so ya ni'imtu da kowace irin, kowane irin jin daɗi nata, in halal ne in haram, shi so yake ya ni'imtu da wannan duniya. Mala ya ce wa magabunin, to hado kuma da kuma wanda yake akwai abin za kaddarawa bayan wannan, da kuma wanda yake magabunin, an ai mai kamunga, bi ayyamin lazaza, da inukan jin daɗi. Mun gane kamunga, an ƙware shi da inukan jin daɗi.
Wani inuka ne inukan jin daɗi? Shine ayyamul hayati. Yanzu rayuwar da muke yi, su inuka waɗanga malam su ne mutum zakari batuwa ka kai da jin daɗi na ina? Jin daɗi na lahira. Mun gane mana wannan rayuwar da muke ɗan lokaci, wannan ‘yar tazara, ‘yan shekarun da Allah ba mu, da su ne wa ake so ka ribaci daɗi na abadiyya. To wanda an ka ƙware shi nan duniya ana ta ayyukan alkhairi, shi shi na cikin sabo da Allah ba ya mai kamun gaba, kamar ƙwace mai na an kawo mutane suna ta ayyuka yana alkhairi, shi ku sha ta ɓartaya. To shine mala ya ce wa maghabunin bi ayyamin lazazi, da wanda an kai ma kamun ga da inukan daɗi, wa mu'thirin, da kuma wanda yake ya fifita almuqam zama, da wanda yake ya fifita zama bi ardi faqarin, da ƙasar talauci, ita ce duniya, da kuma mamaki da wanda ya fifita zama da ƙasa wadda take ta talauci. Wace ƙasa ce a ƙasar talauci? Ƙasar duniya. Ala baladin, akan gari wanda khasibin, ma'abuci tsiro, zirrazazi, kuma ma'abuci ruwa yayyahi, ga tsiro ga ruwa. Wane wace ƙasa ce? Aljanna. Ardu has samawati wal ard, wadda ga ta nan komai akwai, lahum fiha ma yasha'un wa fakihatin kathira wa dhillun mamdud wa talhin mamdud, abinna wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub. Komai gashi na cikin duniya, abin nan cikin aljanna. Amma sai ya fifita zama bi ardi faqari, da ƙasa ta talauci, ita ce ƙasar duniya. Ala baladin, akan gari wanda yake khasibin, an ce khasibin ma'abuci tsiro, zirrazazi, kuma ana ta mai arrazaz, ruwa ana mai yayi. Ma'ana nan mala yana sai karantar da mu haka, kuma mamaki da wanda ya fifita zaman duniya akan zaman ina? Akan zaman lahira. Bal tu'thiruna hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sai harafi na ra'un, kuma shine na biyar ko? Mala ya ce halid duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma'an nahari. Tafakkar aina arbab as-saraya wa arbabu sawafini wal ishari, wa aina al'azamuna nadan wa ba'san, wa aina as-sabiquna zul fakhari, wa aina al-qarnu ba'da qarnin minhum min al-khulafa'i wash-shummi al-kibari, ka'an lam yakhluqu aw lam yakunu, wa hal shay'un yasunu anil bawari? Babu. Mala ya ce wahalar duniya, wai shin duniyan ma, wai shin duniyar wa ma fiha, da abin da ke cikin ta gaba ɗai, jami'an gaba ɗayansu. Wai mala ce shin duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya shin sun kasance abin nan siwa zilli, tamkar inuwa ce duniyar da abin da ke cikinta. Mala ce ba shin ba sun kasance kamar inuwa ba, wadda inuwa ya zulu ma'an nahari, take gushewa tare da ini. Kuna shan inuwa da Allah ya rana ta faru, ina inuwar? Kamar ini ya ce da ita. To haka ne duniya ko eh ko midi ƙwarai ko, tunda ta an ce ta zulum abin nan ma'an nahar ta da ini. Inuwa da kuke sha tun ma rana ba ta faru ba take gushe muku. Kuna shan da ta yi wani waje shikenan. To haka ne kuma wallahi haka ne duniya take. Yanzu ka riba abin mamaki, ka ga mutum ya kwankwasa gida irin wanda ake cewa gida, ga mota, ga shago, sai ya ga duka matan tawa su yi mishi, sai ya ta can inda ake samun jajaye ya ta ya auro a kawo, ba ma ke cikin amarcin nan sai a ce aiwa ne ya rasu. Wani wa ko kama ita ba a yi. Wani ya kwankwasa gida, abinda a gida ko shiga ta yi bashi.
Wani malami shi na wani labari.
An ɗauki amarya ma za a kanta. Sai ga sama ta to an samu matsala, ango ya accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaji, wai an ɗauki amarya za a kai, sai an kirawo an ce ai ango ya accident. A dole a koma da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duniya kenan, duniya kenan wallahi. Shi yasa su Zulabibi da sun ga san duniyar, annabi ya ce, "Zulabibi, shin ba za ka yi aure ba?" Ya ce ma, "Ya annabi Allah, wa zai auren Zulabibi?" Na baban Abubakar Giro ya ce, "Zulabibi babu kyawu, Zulabibi babu dangi, Zulabibi babu kuɗi." Haka ne Zulabibi, haka in gadda bi kissa ce, babu kyawu, baƙar fata ce, kuma gajere, kun bai da wasu tuwahi heragga. Kuma babu kuɗi. Imani kawai malam. Shi har ya yanke ƙauna da matan duniya ma, shi bai ya ma ɗebe kuɗinsu. Annabi ce, "Zulabibi, shin ba za ka yi aure ba?" Ya ce, "Annabi Allah, duniya nan ya aura ma kamar Zulabibi mace?" Haka amsa dai ba annabi kenan. Annabi ya ƙyale shi. Karo na biyu annabi ya ce, "Zulabibi, washin ba za ka yi aure ba?" Haro ne magana tanci. Ya ce, "Ya annabi Allah, nan duniya wa ya iya aure ya ce da kamar Zulabibi?" Karo na uku annabi ya ƙara tambaya, ta ce, "Haba annabi, na ce maka nan duniya dai wa zai iya aurar da ɗaya ta kamar da Zulabibi?" Duka sai annabi ce, "Ka tai karce kaza, gidan wane kaza, akwai ɗiyata tana nan, ka ce musu ni na aiko ka, kana neman aurenta, a baka aurenta." La ilaha illallah. Zulabibi ko ya shirya. Ya shirya ta hau ba, ya shirya ta saboda bai su to nan da kawai. Ya zo sallama. "Alaikum salam, an ka?" Ya ce, "Manzan rahama aiko ni zuwa ga neman auren ɗayanku. Wa za a nema ma aurenta?" Ya ce, "Ni." Uban yari ya ce, "Kai, hawa Zulabibi, kai za a rawa?" Ce, "Eh." Ya mamaki. Ya ce, wata yari ya toke shi abin mamaki. Zulabibi maimaita, Zulabibi bai maimaita musu magana. Da uwa da uba sun ce, "Haba, ya za mu aurar da ɗiyanmu gare ka, alhali ga yanda kake, baka da kaza, baka da kaza, baka da kaza?" Ashe yariya na ji ta sha imani, ta sha tauhidi, ta sha sunna. Kuma wallahi an ce mata ce wadda son kowa kira wanda ya rasa, an ƙi aurar da ita. Din da ake so mace ta kai malam, sai ta hito ta ce, "Wallahi ba zan mayar da ɗan saƙon annabi wanda annabi ya aiko shi zuwa ya nema aure na, wallahi ba zan mayar da shi ba. Ni na yarda aura mishi tunda annabi ya ce an ƙare." Ta ji imani. Haka ko an kai malam, an kai ma Zulabibi amarya, dara amarci, sai ji ana sanarwa, ana shailantawa zuwa ga hita jihadi. Me ka kisa ce yadda ka san kunama ta halbe shi, kawai ya zabura. Malam ya bar amarya, ya bar amarya, kawai ya zabura malam ya tafi. Zulabibi ba a komo da shi ba. Da aka zo ana neman gawaye, annabi yana neman gawaye, ana ta neman gawaye, annabi ya ce, "Ban ga masoyina ba." Sun sauran sahabbai suna ta ganin kowa an gani, an ga wani, an ga wani. Su ba su ma ba a damu da Zulabibi su ba. Sai annabi ya ce, "Ban ga masoyina ba, ban ga Zulabibi ba." Ko da an ta ana bincike sai gashi annabi ya ce ya kashe mutum bakwai lokacin da an kashe shi. Annabi ya ce, "Zulabibi, kana daga cikina, ni ma daga cikinka ne." Au kama qala annabi. To Zulabibi mala'iku sun kai mai wanka malam, mala'iku sun kai mai wanka. Yayi matsayin shi. To kaga Allah ya kaddara shi dama matan duniya dai. Ya gani. To duniya kenan, kaga su Zulabibi sun san duniya yadda take. Ya gani. Amma da yawan muna karkatar da akala zuwa ga duniya. Ba za mu sa bari mu abin nan. Yace tafakkar, kai tunani, aina arbabu saraya, ina jagororin yaƙi, wa arbabu abin nan sawafini, da ma'abuta dawaki, wal ishari, da raƙumma. Yasa Allah ta wa idal isharu, masu cikuna wata 10 kenan.
Wa aina abin nan azamuna, ina masu girman nada na baiwa, ina masu girman baiwa, wanda in sun tashi ma kyauta kyauta suke ma ta baiwa, wa ba'san, da kuma ƙarhi. Wa aina sabiquna, ina magabata, zulfakhari, ma'abuta alfahari, kun san ko su ne? Ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali? Wa aina alqarnu ba'da alqarni minhu, ina karni bayan karni na al'ummomin sun gabata? Wa min al-khulafa'i, da mamaya na duniyan nan. Wa shummi, da ma abu ko wa shummil kirami, da ma'abuta karan hanci sai ce ko kibari kai, wa shummil kibari, ma'abuta karan hanci, masu dogon hancin nan, duk ina suke? Ka allam ya khulaqu, ka ce ba a halice su ba, aw lam yakunu, ko ka ce ba ta kasancewa duniyan nan ba. Wa hal shay'un, malati, shin kana ganin akwai wani abu yasuru wanda zai karewa anil bawar daga mutuwa? Akwai wani abu mai kare mutum daga mutuwa? Akwai shi? Likita nawa sun karasu da yawa. Ba wani abu mai karewa daga mutuwa, malam. In mutuwa ta zo, ta zo, shikenan. Na yi a gurguje na saboda lokaci yayi, da kuma mu yi alƙawarin karanta baituka guda biyar, sai mu tashi darasi na uku ko insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka sa, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ya ƙara mana kasance jari na bauta gare ka, ya Allah. Ya Allah, bayan ka masu wara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan masarai da ake ciki da turo ta rashin lafiya daban-daban, Allah ka ba mu lafiya. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ya ƙara mu ya kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi rayukan su, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ma shirwa ne, Allah ka shirya da su. In ba shirwa, Allah ka haɗa sharrin su gare su, ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.